Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda Bakoji TV ta yi muku alkawari, za ta na kawo muku shirye-shirye masu daɗaɗa, masu amfani, waɗanda za mu na kawo muku a kowane lokaci kamar yadda muka alkawarta. Wadda a yau cikin yardar Allah ga mu a fadar mai martaba Etsu Nupe, wadda cikin yardar Allah, Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya cika shekara 70 a duniya, kuma ya cika shekara 20 a karagar mulki, wanda ya hau kan wannan karagar mulki tun daga shekara ta 2003 zuwa yau shekara ta 2023, wadda shi yake nuna cewar ya cika shekara 20 kenan a karagar mulki. Wadda kuma kamar yadda waɗanda suka san shi Etsu Nupe, wato Dr. Alhaji Yahaya Abubakar, a tsohon jami'in tsaro ne wanda ya aikin soja na tsawon shekaru 35, wadda cikin yardar Allah a cikin aikinsa tun da ya fara daga second lieutenant har Allah maɗaukin sarki kai shi matsayi na brigadier general, wadda a yau kuma gashi shine mai martaba Etsu Nupe, wadda gashi har ya cika shekara 20 cikin yardar Allah a karagar mulki, wanda kuma shine shugaban majalisar sarakuna ta jihar Neja baki ɗaya, wadda kuma yana daga cikin manya-manyan tawaga, ko in ce ma shine babban sakatare na sarkin musulmi a tarayyar Najeriya baki ɗaya. To wannan dai shi ne kaɗan daga ciki, kuma muna fatan insha Allahu daga kan wannan lokaci yau Juma'a wadda take a kamar 15 ga watan Satumba ta shekara 2023, wadda insha Allahu daga yau din za mu ci gaba da kawo muku duk abin da muka gani a fadar mai martaba Etsu Nupe insha Allah, wato shi Dr. Yahaya Abubakar OON, kuma tsohon Brigadier General a sojin Najeriya. Insha Allahu daga kan wannan lokaci duk abin da muka ji muka gani a gidan mai martaba za mu kawo muku, wadda kuma gobe ne muke sa ran insha Allah 16 ga wata za a yi babban taron, wadda sarakuna da yawa sun halarci wannan taro. A yanzu haka mun gana da mai martaba sarkin Kano, Dr. Aminu Ado Bayero, wadda ciki da sarakuna daban-daban na yankuna daban-daban a tarayyar Najeriya, wadda daga ciki ma akwai sarauta da yau din ake a gobe ake sa ran za a ba wa ita 'yar gidan shugaban kasa mai ci a yanzu haka, za a ba ta sarautan 'yar jari Nufe. To masu kallo, goben da a saurare mu insha Allah za a ji mu kuma za a gan mu da sababbin shirye-shiryen insha Allah game da wannan babban taro na cikan shi mai martaba Etsu Nupe, wato cikansa shekara 20 a karagar mulki, wadda a yanzu haka da muke magana ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ya shigo cikin gidan sarkin. Baya da shi kuma ga dai sarakuna, manya-manyan sarakuna ina ta ganin su suna shigowa a daidai wannan lokaci, bayan waɗanda suka je suka shigo tun jiya, wadda sarkin musulmi ma yana wannan gida mai albarka na mai martaba Etsu Nupe.